Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Sa'ad suka gama magana da Ahmad, inda kuma ganin bai samu nasara ba a game da maganar da ya zo wa Ahmad da ita na son yana son ya dawo da Sauma'iya rayuwarsa domin ganin sun ci nasara. Sannan kuma ya ƙara bayyana wa Ahmad ɗin cewa har lokacin yana son Sauma'iya kuma yana son asirin su ya rufu na ganin yadda 'ya'yansa suka zo duniya. To amma kuma ganin Ahmad ya nuna masa yana riƙe da wasu cin da malam ya bar mai na ya riƙe amanar Sauma'iya, kuma kada ya bari Sauma'iyan ta koma ga Sa'ad wata rana. Don hakan ne ya sa Ahmad bai ɓoye masa ba, ya nuna masa cewar a yanzu haka ma Sauma'iya ta kusa aure, tare da nashi za a haɗa, don haka ya yi haƙuri. Hakan ne ya sa Sa'ad ya koma gida tare da yin ƙudurin shi kaɗai zai yi yaƙinsa, ba zai bari iyayensa su sani ba, tunda yanzu ta Dr. Maryam suke yi, musamman ganin ta haifi 'ya'ya har biyu, ya san ba za su mara masa baya ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ahmad ya samu Sauma'iya a ɗaki tana gursheƙen kuka, ya zauna ya warware mata yadda suka yi da Sa'ad. A ƙarshe ya dube ta ya ce, idan har na isa da ke kamar yadda iyayenmu suka isa da ke, suka kuma danƙa mini amanar ki a ƙarƙashin rayuwarsu, to ki bi umarnina. Ina son in haɗa aurena da naki kamar yadda na shawarce ki a can baya. Don haka idan kina da wanda kike so to ki fito da shi, idan kuma babu ni zan kawo miki. Da farko ta dube shi a razane, amma daga bisani da ta yi tunanin me take nema kuma a yanzu a duniya, an riga an bar kare tun ran tubani, bata ƙara son wani ba bayan Sa'ad, har yanzu shi take so, umarni take son kawai cikawa. Ai tunda ba auren soyayya za ta yi ba, menene amfanin ta zaɓo miji da kanta? Ai gwara a zaɓo mata, hakan ne zai sa mijin ya dinga haƙuri da ita idan bai ga tana gwada masa soyayya ba. Zuciyarta ɗaya ta ce da Ahmad, yayi na baka wuƙa da nama, yin aure na ne kaɗai zai raba ni da nacin wancan, Allah ya sa hakan ya zamo alkhairi a gare mu. Cike da jin daɗi Ahmad ya ce, na gode da biyayyar ki gare ni, insha Allahu ba za ki yi nadama ba a rayuwa, amma ki yi haƙuri, a matsayin bazawara zan ba da auren ki. Yanzu zan je na shawarci Alhaji, kin ga shine madadin malam a gare mu. Da gamsuwa ta ce, haka ne kaddara ta, na amince cikin tawakkali, ka sanar masa mutumin kirki ne mai riƙon amana Alhajin. A ɗakin shakatawar su ya iske shi kamar yadda ya saba fara'a. Ko da ya shiga gidan Alhajin a ɗakin shakatawar sa ya riske shi kamar yadda ya saba fara'a da sakin fuska, yau ma haka. Bayan sun gaisa ya ce, ina Sauma'iya da abokai nasu Hassanu? Ahmad ya yi murmushi yana faɗin, duka lafiya, dama na zo ne domin mu tsayar da shawara game da maganar auren Rukayya. Baban su yan biyu ne ya ganta yau a jami'a wajen taro, gaba ɗaya ya rikita mata lissafi, hakan ya sanya ta yanke shawarar auren kowaye. Ta bani wuƙa da nama akan mijin da zan zaɓar mata. Duk da a ɓangare na mutum biyu sun nuna suna son aurenta, amma ba yanzu ba ne, lokacin da jima'a. Yanzu na zo ne idan da akwai wanda kake gani ya dace a ɓangaren ka sai ka ƙara maganar, idan kuma babu sai mu tuntuɓi Ibrahim, wanda na ga da alamun da gaske yake tun a wancan lokacin, sai dai idan yanzu ya sauya. Alhaji Salisu ya yi jim, yanayin tunani ya bayyana a fuskarsa. Bayan shuɗewar mintuna 2 ya ce, to Ahmad, na jima ina tunanin auren Sauma, ganin hankalinta baya kai ne ya sanya na ƙyale ta, amma yanzu tunda yanzu da kanta ta yanke wannan hukuncin sai mu ce Allah ya zaba mafi alkhairi. Tabbas baban su Husna shine rufin asirin 'ya'yansu, sai dai kash.
Malam ya yi wa lamarin togaciya, amma babu komai, haka Allah ya hukunta. Game da zaɓin da ta bayar, ina ganin idan gida bai ƙoshi ba, ai ba a kai wa dawa ba. Na daɗe ina yi wa Hamidin sha'awar aurenta. Ka san tunda matarsa ta rasu wajen haihuwa shikenan ya ƙaurace wani auren, to me zai hana mu haɗa su? Sauma'iya yarinya ce mai biyayya da kamun kai, duk wani natsatsen namiji zai so ta zama uwar ɗiyoyinsa, amma me ka gani? Ya zuba wa Ahmad idanu. Ahmad ya yi jim cikin nazari sannan ya ce, Alhaji, kana ganin babu matsala? Ina gudun a goranta mata abin da ya faru. Wannan yana daga abin da yake kashin gwiwar tilasta mata yin aure. Cikin yanayin jimami ya yi maganar. Alhaji ya mirgina kai, ransa ya sosu da kalaman Ahmad, ya kasa jurewa har sai da ya ce, haba Ahmad, ni tunda malam ya bani amanar wannan sirrin, ina yi maka rantsuwa babu wanda ya taba ji daga harshe na, kuma ba dan Hamidan ni ne mahaifinsa ba, amma mutum ne mai tsantseni da tawakkali. Ko da jin abin da ya faru ya san kaddara ce, da halinta ne da ta dora daga inda ta tsaya. Ai shi yawon banza tambarinsa a koshi yake. Irin waɗannan matan ba buya suke ba, mu dai mu yi musu fatan alkhairi. Na san ba zai ki ba, kuma ni ne ubanta, ni zan yi mata abin da uba yake yi wa diyarsa lokacin aure. Wasu hawayen farin ciki suka cika idanun Ahmad, ya ji ina masu malam na raye, dan Hamidan ya cancanci auren ɗiya irin Sauma'iya, kaman mai yawan ibada da yanayin haƙuri a tare da shi, bai cika kwaramniya ba, ga wadatar ilimin addini da na zamani, da yanayin haƙuri a tare da shi, bai cika kwaramniya ba, ga wadatar ilimin addini da na zamani. Mafarkin malam kenan. A lokacin da Ahmad ya kai wa Sauma'iya labarin, san bata ji kunci ba, ba dan bata so a tsakaninsu ba, ta san wayewa kawai Sa'ad zai nuna masa. To bayan komai ya daidaita, an tsaida lokacin biki, cikin watanni aka hau shirye-shirye, kuma rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yayin da amarya Sauma'iya ta tare a gidan ango Hamidan, wanda yake jin tamkar Aisha matarsa ce ta dawo. Yanayin da halayyarsu suna kamanceceniya ya haɗa Sauma da 'ya'yanta ya rungume cikin so da kulawa. Sauma'iya na ƙoƙarin nuna masa ƙauna a zahiri, amma ko da wasa bata taɓa kallonsa a matsayin masoyin zuciyarta ba. Me yasa? Kasancewar mai rufin asiri sosai, shine mai kula da kasuwancin mahaifinsa, duk dukiyarsa a hannunsa take, ya wadata su da komai na jin daɗin rayuwa. Sauma'iya ta yi wani irin kyau da haiba, amma san babu wani kumari tattare da jikinta. Ta fi yawaita tunani da rashin sakewa fiye da walwala da jin ita ma wata ce a gidan miji. Me yasa? Shi ko Ahmad da amaryarsa Nafisa suna zaune cikin matsananciyar soyayya a bar sha'awa da mararin. Suna zaune a gidan Ahmad na ƙashin kansa mayalwaci da aka ƙawata shi da gini tare da kayan alatu na rayuwa. Yakan kira Sauma'iya a waya su gaisa a kullum, baya haura kwanaki biyu ba tare da ya leƙa gidanta ba. Ya so ya ɗauki 'yan biyunsa kamar yadda ya shirya, amma fafar Alhaji Salisu ya hana, a dogaransa kada a raba hanta da jini. Uwa ta wuce tunanin duk wani mai tunani, rukonta daban ne, kuma matarsa karama ce, ba lallai ta jure ƙuruciyar yaran ba tunda bata haifa ba, kuma idan Hamidan bai riƙe mata 'ya'ya ba, ai baya ba zani kenan. Idan kana son uwa, ka so ta tare da 'ya'yanta. Ahmad yana tsananin tausayawa kanwarsa Sauma'iya, ba dan aure ba, baya jin zai iya rabuwa da ita. Duk lokacin da zai je gidanta sai ya shiga da ledoji, komai zuciyarsa ta raya masa za ta so shi zai siya. Takan nuna masa tana da komai, ya daina hidimar. Ga ta in biyu da baya gajiyawa, musamman yadda kullum harkokin kasuwancinsa ke ƙara haɓaka. Sa'ad ya shiga matuƙar damuwa fiye da baya, ganin yanzu babu malam wanda yake yakarsa da ƙarfin iko. Amma Ahmad ma da gaske sai sun yi tataɓurza da shi. A yanzu babu abin da yake muradi sama da rayuwa tare da 'ya'yansa da mamansu cikin sutura, ko kusa ba zai yi gangancin karɓar yaran ba. Hakan na nufin yanke duk wata alaƙa a tsakaninsu. Zai ci gaba da jin kewarsu cikin juriya har zuwa lokacin da zai yi nasara, amma ko kusa babu gudu ba ja da baya, sai ya cimma burinsa a kanta. Sa'ad ya sauka a birnin Kampala na ƙasar Uganda, can ya zaɓa domin ɓoye wa idon sani, ya tabbatar babu mai tsammanin sa a ƙasar. Bayan ya ɗan huta a masaukin da Muhiddin ya yi masa tanadi, saboda akwai aminin mahaifinsa da ke zaune a ƙasar. Sa'ad bai haura kwana 7 a ƙasar ba sai da ya san manya-manyan wajen casu da shashanci da yake ɗan hannu ne, tuni ya buɗe sabuwar kasuwa. 'Yan mata kamar sa ya doke-doke a kansa. Allah ya bashi farin jinin su da kwarjini. A tarihin rayuwarsa bai taɓa son mace ta ce a'a ba, bai faɗa ba ma son sa ake, bare ya furta. Ga kuma kyau da hatimin nasara a tare da shi. Mamakinsa a kullum yadda ya kasa mance bakin cikin rashin Ruƙayya, amma zuciyarsa kal idan ya tuna da yadda ya guje wa auren dolen da iyayensa suka kakaba masa, ya ƙudiri aniyar shi da garinsa har sai ya ji labarin an raba auren, ko zai dawo Najeriya sai dai su yi yar ɓuya da shi. A lokacin shekara guda da rabi ya kwashe a can, katsam rana guda zuciyarsa ta jagule, shauƙin ganin iyayensa da tilan kanwarsa ya cika shi da 'ya'yansa, uwa uba Sama'iya. Ya gano nisantarsa da ƙasar haihuwarsa daidai yake da nisanta rayuwarsa da uwar 'ya'yansa ta gwaye. Da ƙyar a daddafa ya shirya tafiyarsa cikin kwana 5, ko baccin kirki baya iya yi, burinsa ɗaya ya buɗe ido ya gan shi a cikin gidansa shaf. Ya mance ma da wata busasshiyar amaryarsa da ta yi kwantai tana zaman jiran tsammani. A lokacin da ya dawo Kano, kai tsaye tsohon gidansu ya nufa. Malam Hallir mai gadi yana ganin sa ya hau murna yana tarbarsa. A mai gida, barka da zuwa, kai ne ka duro? To sannu da zuwa, barka dai. Da fara Sa'ad ya amsa masa, suka gaisa ya shige ciki. Take Malam Halliru ya kira Daɗi a ɓoye ya sanar da shi ga Sa'ad ya duro gari. Ido a rufe hankali a tashi Daɗi ya bazamo domin ganin shin da gaske Sa'ad ɗin ne ko ba shi ba. A lokacin da ya zo ya tadda Sa'ad ɗin, ba ƙaramin murna yi ba, bai nuna masa ɓacin rai ba saboda tsananin ƙaunar da yake yi wa Sa'ad. Duk da Sa'ad ya ji kunyar haɗa ido da mahaifin nasa, amma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya nuna mishi nadamarsa ta guje musu tare da bashi haƙuri. Daɗi ya nuna wannan ba komai ba ne idan dai zai zauna ya rungumi auren da suka yi masa. A ɓangaren Momi ma da ya je gare ta, kwata-kwata bata nuna masa ɓacin rai ba, ta ringa murna tana oyoyo, Bamboy kai ne, Bamboy me yasa ka guje mu? Haba Bamboy, ka manta mu iyayenka ne masu ƙaunar ka? Haba Bamboy, ya kamata ka gyara, yanzu fa ya kamata ka yi hankali ka san cewar ka zama magidanci, dan Allah ka rungumi matarka Bamboy. Yana fara'a ya nuna mata insha Allahu zai zama mai bin maganar su. Ita kuwa ɓangaren amarya Maryam, dama tun kafin dawowarsa ta yi tawakkali ta dangana, jin an ce angon nata ya gudu, kannanta aka ɗauko mata daga gidansu ta ci gaba da zama da su. Maryam tun tana cikin damuwa na rashin ganin mijinta har ta yi tawakkali da ƙaddararta. Cikin ƙwazo take fita aikinta saboda tana daraja iyayen mijin nata na yadda suka danne ta da nuna mata soyayya, yayin da Alhaji Kwangila ya samar wa kannanta da ke gabanta makarantar gaba, duk a ƙoƙarin ganin hankalinta ya kwanta. Da kanta ta ja kannanta Sakina da Lubuna akan kada ta ji labarin rashin zuwan Sa'ad bakin su, da yake suna girmama ta ga sauyin rayuwar da suka samu, ko tari ba sa yi game da gidanta, duk bugun cikin yan gulma. Shi ko Sa'ad da yake Alhaji Kwangila ya yi masa nasiha akan ya zauna lafiya da matarsa, sun riƙe juna da amana, ko da wani saɓani ya shiga tsakaninsu dan Allah su yi haƙuri, idan ba na ta'azzara ba ko su kada su bari su sani, saboda zaman yau da gobe ya fi ƙarfin wasa, tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa. Haka ya sa su a gaba da Sa'ad da matar tasa ya yi musu nasiha ta zaman aure. A ɓangaren Sa'ad kuwa bai nuna wa Maryam komai ba, kada ranka da ham a tsakaninsu, takan yi mai biyayya, wani zubin yakan yi halin ko in kula da ita, sai dai kuma idan ta ajiye abinci yakan tsakura ya ci, ba wai don wani abu ba sai don ba ta haƙƙinta. Maryam har ta share wata 2 ko kallon kirki baya haɗa su, balle hira, ba dan tana kashe ado da kwalliya ba, ta kame a falon da ba za su dinga haɗuwa ba. Idan ya fito ko zai shiga, daga gaisuwar da yake amsa babu walwala bare hira, to babu sauran komai da yake ƙara haɗa su. Yawanci ma da safe tana riga shi fita aikinta, ko dare ne take zaman falon, sai ko ƙarshen mako wani sa'in, kasancewar babbar ƙwararriyar likita ce asibiti koyaushe suna buƙatar ta. Fatima ta sanarwa komai bayan tura ta kai bango, saboda ta gaji da haƙuri lokacin da bata ganin sa, amma tun da ya dawo ta rasa nutsuwar ta kaf. Iyayen suka ƙara baza malamai masu addu'a, su ma suna yi akan Allah ya sanya hankalinsa ya karkata gare ta. Duk bunsurancin sa da suka sani sun yi mamaki da bai yi akan ta ba, hakan ya nuna musu lalle aure Sauma'iya ce kawai zaɓin sa. A wata rana cikin dare Allah ya yi ikon sa, Sa'ad ya fara kula Maryam sama sama, haka suka ci gaba da gurgura rayuwarsu har ta yi haihuwar farko, ɗiya mace mai kama da Fatima ƙanwarsa. Shekara da wata 2 ta kuma haifar ɗiya mace, ta farkon ta ci sunan Fatima, ta biyan Hajiya Rabi, amma rayuwar tasu ta fi kama da miya babu gishiri da magi. Bai taɓa jin son Maryam ba ko kamar silin gashi, har lokacin Sauma'iya yake bulayin nema, ga iyayen sun yi masa da baibayi, ba zai iya ƙara fita wani gari ba ba tare da izinin su ba, bari ya haure wata ƙasar. Akwai wata rana da yi wa garin su Sauma'iya darar mikiya, kai tsaye ƙofar gidan su Sauma'iyan ya aika yaro, inda malam mijin su Inno yana nan, yayi mamaki da aka aiko cewar ana sallama da Sauma'iya, da kansa ya fita ya miƙa wa Sa'ad hannu. Sa'ad ya bashi hannu suka gaisa cikin ladabi, ya ce masa shine baban yan biyu, ko Sauma'iyan tana nan? Malam ya mamaki ya ce masa ai Sauma'iya ta yi aure. Hankalinsa ya matuƙar tashi, ya watso malam tambaya, waye mijin nata, a ina gidan yake, Ahmad kuma fa a ina ya tare shi? Malam ya nuna gidan Alhaji Salisu da yatsansa sannan ya ce kaga wancan gidan shine gidan Alhaji Hamidan mijin Sauma'iya, amma suna estate da zama, shi ko Ahmad a cikin GRA ya damfara gidansa. Ganin cin magani da nuna hoton zuciyarsa ba zai kai shi ga ci ba, sai ya lullaba asirin ransa a natse ya dubi malam yana faɗin na yarda da kaddara kuma na yi tawakkali, Allah ya tabbatar mana da alkhairi amin, amma ina son ka bani lambar Ahmad, kuma gobe zan zo sai ka sa yaro ya raka ni daga yan biyun na kai musu tsarabar su. Ba tare da malam ya kawo komai a ransa ba ya ce wannan yana da kyau, Allah ya kai mu goben, amin malam, Sa'ad ya faɗa. Daidai lokacin ya fito da hannunsa wanda ya zura cikin aljihunsa yana faɗin malam ga wannan ayi wa yara ce fa ne, kuma Allah ya saka muku da alkhairi, na ji irin hidimar da kuka yi da yan biyu. Malam ya karɓa yana godiya.
Yayin da suka yi sallama da Sa'ad ya koma, ya shiga cikin motar yana tunanin yadda ya sake rasa Sauma'iya a karo na biyu, har ya fara rayawa ko babu rabon aure a tsakaninsu ne sai na haihuwa, shi yasa ya sanadin zuwan 'yan biyunsa duniya babu aure. Wani sashin ya shiga gargaɗinsa da tuhumarsa, anya ba dabara ka bace Allah ya barka da ita ba, kuma laifin aikata zina laifi ne mai girma, banda shirka da Allah babu abin da ya kai shi kololuwar zunubi. Anan ya tsayar da tunaninsa yana ji a jikinsa kamar Allah bai karɓi tubansa ba. Nan take ya dinga jin wani abu da bai san ko menene ba yana shigarsa. A haka ya ƙarasa hotel ɗin da ya sauka. A harabar wajen ya dinga ganin 'yan mata masu neman a taya suna ta shawagi da shigar tsiraici mai fuskar hankalin wanda ya hannun riga da makarantar Annabi. Sa'ad ko kallo ba su ishe shi ba, ya ratse ta gefe ya wuce, ba dan ya daina hulɗa da su ba, sai dan a yanzu ya fara tunanin gyara tsakaninsa da Allah, kamar yadda ya soma tun a farkon haɗuwar soyayyarsa da Sauma'iya. Ya isa ɗakin da ya kama, zuciyarsa kamar ta yi tsalle waje, wani sabon ruwan kuka ya ci gaba da kwararo masa, kwanyarsa ta yi yajin aikin wucin gadi. Washe gari kamar yadda ya tsara ya zo ƙarfe 11 da mintuna. Sani ne ya yi tsimayen jiransa kamar yadda malam ɗin ya umarta. Gidan Sauma'iya suka fara zuwa. Sani ya shiga ciki da zummar zai kirawo masa yan biyan. Sauma'iya ta yi masa lale da fara'arta, bayan sun gaisa ne ya ce, baban su Hassanu na rako yana ƙofar gida, ya ce na kirawo su. Tunda ya fara magana ta rikice, gabanta na dukan tara tara. Ta rasa irin naci na Sa'ad. Me yake son kulla mata? Ba dan Hamidan ya fita ba me zai biyo baya? Kuma ba nisa yi ba, tunda ya ɗauki hutun amarci ta rasa ma akan wanda za ta huce haushinta. Sani ya fuskanci bata ji daɗi ba, a kufula ta ce, ka je ka ce suna makaranta kuma sai 6 na yamma suke dawowa. Ya je gidan Ahmad da daddare za a tura masa su can, kuma kada ya ƙara zuwar mini ƙofar gida. Jikin Sani a salibai ya fita, Sa'ad idonsa a hanya. Sani ya juya masa saƙon Sauma'iya, lamarin da ya ƙara jagula masa lissafi. Ya shiga tunanin yadda Sauma'iya ta rufe idanu kamar bata san shi ba. A fusace ya ce, ka koma ka sanar mata matuƙar ƴaƴana suna zama agolanci a gidan nan, dole ne na zo na dinga duba yadda rayuwarsu ke tafiya. Sani ya yi turus, ya san me yake faruwa. Dole ya juya ya isar mata da saƙon. Sauma'iya ta sake shiga kunci, tuni idanun da suka sauya tana jinjina maganar da ya yaba mata. Ta daure ta ce, ka ce masa idan ya shirya ya ɗebi 'ya'yan nasa, idan ba haka ba yanzu suka soma agolanci a gidan mijin uwarsu. Ganin zukata sun soma ɓaci ya sanya Sani ya ja tungaransa babu daɗi ya ce, don Allah anti ku yi haƙuri, ina jin nauyin isar da saƙon da kuke musayar sufa. Cike da ƙarfin gwiwa ta ce, kada ka damu ƙanina, ai ɗan saƙo baya laifi, kuma kamawa ta yi. Sani ya juya yana tattauna lamarin shi kaɗai, ya sanarwa Sa'ad komai. Sa'ad ya san ta kai maƙurar ƙulluwa, ya yi ɗan murmushin dauriya ya ce, ka ce mata idan lokacin su koma gidan ubansu yayi, ba ita za ta ba da shawarar yadda za a yi ba, kuma sai na ga abin da ya ture buzu naɗi da ni take maganar. Har Sani ya juya sai kuma ya kira shi yana faɗin, dan Allah zo ka shiga da duk kayan cikin boot ɗin nan, amma ka gama tara su a farfajiyar gidan saboda tafiya zan yi, ga wannan ka hau keke napep ka koma. Sani ya karɓi takardar ₦2,000 bakinsa a washe yana godiya, ganin tarin kayan da kuma kayan marmarin ya bata tsoro, bakinta na karkarwa ta ce, masa ka mayar masa, kuma ka ce ni yanzu nake son ya tafi da yaran nasa, yadda zan ji daɗin sakewa da more rayuwata idan har da gasken yake yi, kuma ba ma buƙatar komai. Sani ya murgina kai yana faɗin, ai ya riga ya tafi. Somaiya ta ciji leɓe cikin hanzari ta ɗauki wayar ta layin Ahmad ta kira. Yaya, Sa'ad yana son kashe min aure, yanzu ya bar ƙofar gidana, baka ga tilin kayan marmarin da ya kawo su Hassanu ba, ga sutura da kayan zaki, ban san yadda zan yi da kayan marmarin nan ba, sauran zan iya ɓoyewa don kauce idanun yaya Hamida, amma waɗannan ba za su ɓoyi ba, don Allah ka zo yanzu. Ahmad ya yi dum cikin tunani, ya rasa rashin zuciya irin ta Sa'ad, yana duban idanun Nafisa ya ce, to gani na yanzu, idan kuma Hamidan ya riga ni zuwa ki ce ni ne na kawo kayan marmarin, sauran kuma ki adana su a inda ya dace, suturin kuwa ki ajiye a wajen kayan su, ba zai iya sani ba. Saumaiya ta saki ajiyar zuciya.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin wato Hausa Top TV.